المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من يوم حلت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المهدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم اجعلنا من السالكين، اللهم اجعلنا من الأخيار، اللهم اجعلنا ممن يفتح عليه باب الحجاب الإقبالي بجاه رسول الله. Yau muna zama na 251 a cikin sharhan Yaƙutatul Haƙa'iq. Fadinsa da ya ce, wata ƙabal minni bi barakati habibi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓa wannan addu'a bi barakati habibi, albarkan masoyina, wa habiba ibadaka mu'minin, kuma masoyin bayinka sa muminai. Ma ana waddihi, abin da zan bayar min al'auradi na daga wuridi, wal askari da zikiri, wal muhabbati da soyayya, wata azimi da girmamawa, li zatika zuwa ga zatinka. Lillahi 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 da ya ce, ɗalabul musalli, mai salati ya nema hahuna ana minallahi daga wajen Allah bi barakati habibihi, albarkan habibihi masoyinsa, wa habibi ibadihi almu'minina, masoyin bayinsa almuminai, an ya taqabbal minhu, Allah ka karɓa mana aikinmu, jami'a ma yuwaddihi, duk abin da zai bayar, min al'auradi wal askari, na daga wuridai da zikirai, wal auradi shamilati, da wuridai shamili, li jami'il ibadati, daga dukkan ibadodi, min kulle ma yasnah lahu, abin da ya yi fi ajza'i lailihi wa nahari, cikin yankin dare ko rana, wa askarin ma'lumatin, da kuma askari wanda yake sanannu, bidayatin wa nihayatin, da farawa da ƙarshe, Allah ka karɓa mana. Wa qasaba tanbihu alaihi, ya an riga an yi sar mana da tanbihi alaiha akan wannan addu'ar. Ƙaulu, faɗin da ya ce, wal muhabbatu wat ta'azimu, al muhabbatu wat ta'azimu, ilam anna al muhabbata, shi soyayya, wat ta'azima, da girmama Allah, hahuna abin da ake nufi da shi, annal muhabbata wa ta'azima, soyayya da girmama manzo Allah, abin da ake nufi amalul qalbi, aikin zuciya. Laysa lil badani fiha hazzun, babu jiki bayi da wani rabo a cikin wannan magana da ake, shine maganan zikiri, zikirul lisani shine farko. Daga zikirin lisani abin da zai koma kana tafiya kana tafiya zai mai da kai zikirin mataki na zikirul kalbi. To wannan zikirul kalbin A shine ake samu kusanci da zikirul muqarrabina. To kana shiga nan, to kutibta minaz zakirina, za a rubuta ka daga cikin zakirai. Shine wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Shine abin da ake nufi kenan. Allah kai mana. Wa dhikru bidayatuhu min a'malil badani. Ka gani, shi zikiri farkonsa aiki ne na jiki. Eh, aiki ne na jiki. Wa nihayatuhu, nihayarsa min a'malil qalbi, aiki ne na zuciya. Kaga duk abubuwan da za yi da lisanu ake fara. Kaga badanu jiki ne, lisanu jurhu ne, amma kalbu shi kuma yana tafiya ne, tarukinsa ya fi. Don misali yanzu in da ka dinga cewa a taƙaice la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka faɗa wani guda 50 mu gani. Kayi nawa? To ka gana ya 100. Saboda zuciya ne. In kuma da dan ƙara matsawa a zuciyan, kafin ka yi 100 zan iya 300. Saboda past, saboda aikin zuciya ya wuce na harshe da 70 ko 75 ma. Haka abubuwan yi. To kaga ashe zuciya abin da za ta ɗauka ta yi amfani da shi. In ka ce za ka yi la ilaha illallah a fili, misali ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir wa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadari midar gwada mun 10.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
A iya nan nawa ka yi? To na yi 30. Haka abin yake. Saboda ka riga ka sha daga harshen, ka tura wa zuciya, jiki ya karɓa, to aikin da yake ba irin naka ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka shi yasa wani lokaci mutum sai ta wahala ya yi tsammanin wai dole kuma sai an yi daidai, kuma ba kai aikin da wancan ya yi ba, ba yi ba. Eh. Yadda yake lissafin
Lissafi kai da baka saba da irin wannan ba,
ba za ka iya ba, ba za ka iya ba.
Yadda zai lissafin
Ya yi daidai, ya yi daidai ga abubuwan a ƙuru-ƙuru. Saboda haka kowane abu a bar mutum aikinsa. In ka ga mutum yana magana bai san abu ba ne, kuma ya shiga cikin babin da ba halin ya inkari, amma yana inkari ne na jahilci. Allah ya kiyaye. Walam wal amalul qalbi, shi aikin jiki, aiki na zuciya, bin nisbati ila amalil badani, in aka nafsatar da shi da aikin jiki, fa innahu law amila al badan, law amila al badana, da jiki zai aiki mustagariqan fil ibadati, yayi nitso cikin ibada ayyaman muta'addidan, ya samu kwanaki, ma lahiqa lahazatan wahidatan min a'malil qalbi. Za a yadda?
Malam wanda yake tafiya akan wannan ya san haka abin ne.
To ai ko mutum jahili ne, ko a kwasan kashi ne wanda ya daidai yana yi, da wanda ya zo sabon shiga ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka aiki ne, imalu fasirallahu amalukum wa rasulu wal mu'minuna.
Saboda haka abin yake. Li'anna amalal qalbi, domin aikin zuciya, huwa allazi alaihi almadaru, shi ake magana akai, a kansa ake magana. Saboda shi yasa daga baya na ce allazina yazkuruna Allaha, sai ce kiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, sai ce rabbana ma halaktu hadha batila subhanak subhanaka faqina azaban nar. Eh, ai daga ji kaga zikrul lisani saqilun, amma manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa uskurullaha, ka ambaci Allah, hatta ya qul lakum munafiqud dini annakum majjanun, har munafiqan dini su ce ku mahaukata ne. Idan kai zikirin, akwai wani bawan Allah, wani dattijo ne, ana zikiri yana zaune haka, sai haka yake.
Sosai.
Eh, ana zikirin juma ne, saboda yayi fana'i, ya yi fana'i ya ƙare. Wannan ƙafa jikin gaba ɗaya yana ɗaukar la ilaha illallah ne, ba harshen ma ne kawai, baya magana ma da harshen, haka haka yake, saboda jikin gaba ɗaya la ilaha illallah yake ɗauka. So akaram kallahu, to wanda bai san me ce, kaga wani jahilin tsoho yana rawa, amma aiki ne, in aka yi aikin aka nuna, sai ya zamo kai aikin, kai ne mai aikin, kai ne aikin. Allah ya kiyaye. A dinga yin haƙuri ana ƙyale mu. Wa mal badani tabi'u lahu, shi aikin jiki yana bin aikin zuciya ne. Wa kullu amalin khala an amal qalbi, duk wani aiki ya kadaita baya tare da zuciya, fa huwa qalil jadawa da'if la fa'idati. In dai zuciyar ba ita ta fara ɗauka ake binta ba, to qalil jadawa, ba ta da fa'ida a gabaki da, saboda ruhin aikin kenan, ruhin zikiri, kallon abun da zuciya shine ruhi. Ƙaulu lizatika da ya faɗa, lizatika lillahi lillahi, ɗalabal musalli hahuna, mai salati ya nema an takuna amaluhu lillahi, aikin ya kasance na Allah ne, mahaban tsantsa, la lihazi ajalan wala ajalin, ba dan neman rabon duniya ko lahira ba, ba neman duniya ko lahira. Haza huwa ala darajatil amali, wannan shine kai aiki, huwa ala darajat, mafi kokolin daraja na aiki a wajen Allah. Lima warada fi ba'd al-kutubin munazzalati, saboda abin da ya zo cikin littafi wanda Allah ya saukar, ya qulu subhanahu wataala fiha, Ubangiji yana cewa inna awaddul audai man abadani li ghairi nawali, mafi karbuwan aiki wanda ya bauta mun ba dan yana neman biya shi ba. Kayi abu dan zatin Allah, ba dan cewa zan yi maka menene cash and carry. Yawa wannan ibadan musulmai ne, amma in ka kai mumini, ka zamo mumini saliki, to ba ruwanka da neman duniya ko lahira. Wannan na daidai na buga wannan misalin, amma har yanzu ba kowa ne ke ganewa ba. Uba ne da ɗansa, uba ne da ɗansa. In yaro ɗan zai, za ka iya kiran ɗan ka ce zo ka je ka yi min cefane, maza zan baka minti. Zai je saboda sayo manja, zan baka minti, ka yi sauri. To zai je sayo, saboda mintin ba zai fasa ba, zai je dawo. Ana nan, ana nan, uban yana nan a matsayinsa na uba, ɗan kuma yana nan a matsayinsa na ɗa. Ɗan ya yi aure, sai uban ya ce zo ka je ka siyo mun shinkafa, Zan baka ₦10.
To.
Wani amsa ɗan zai ce wa ban? Zai ce, baba, har yanzu baba yana gani na kaman yaro ne. Uban ne ya canza daga kan kujeransa ko ɗan ne ya canza? Amma a lokacin ɗan ya gane waye uban. Saboda haka baya neman lada, sai dai ya je aikin. In bai kawo masa ya saya masa ba, to ya kamata ya je ya siyo ba tare da an bashi wani abu ba.
Haka yake.
To kaga wannan shine bambancin ibadan musulmi da mumini. Shi mumini in ya cika a mahallin imaninsa ya kai maratibu sitta, to gabaki ɗaya zai abu ne wa Allah ba dan neman a biya shi ba, saboda abin ya cancanta. Amma musulmi shi yana neman in yayi a bashi aljanna. Yawa, a bashi aljanna, a bashi mata, ya sha giya, ya yi bacci yadda yake so. Wannan bai wuce haka ba. To haka, to Allah kuma ƙa'idarsa in ka kai level, to gwargwadonka, shi yasa aljanna ma daban-daban ce, ba iri ɗaya ba ne. Allah taimake mu. Na liyuda rububiyyati haqqaha, dan ya ba Ubangiji rububiyya haƙinta. Wa karrara ismul jalalati salasan, ya ce Allah Allah ko Allah ismul jalala sauku lita'kidin, saboda ƙarfafa, wal hassi alaiha, saboda kwaɗayi, bulugu ila martabatul ikhlasi, dan mutum ya kai martaban ikhlasi, yin abu dan zatin Allah. Wa huwa al'amalu lillah, shine aiki dan Allah ba dan neman hazi ba. Qawluhu ahun ahun hiya kalimatun shikayatun wastigasatun. Ahun alifun ha, dama abin da ake nufi Allahu ne. Sai a ce ahun bi ma'ana Allahu, tunda ahu ahu kalama biyu ne. Kalimatu shikayatun kalama ce ta kai ƙara, wastigasatun da neman taimako. Wa shikayatu ya shakawal abdu min al-awaqi bashariyatuhu, shine mutum ya kai ƙara na daga rataye-ratayen bashariya. Shi ahun kalma ce ta shiga duk wani mutumin da Allah bai fito da shi daga cikin mahaifiyarsa ba, to yana nan da shi da mala'ika duk ɗaya ne, da shi da mala'ika duk ɗaya ne. A babin suna tsalle-tsallensu ne a nan gurin. Da ka ji ana cewa yaro kamar ɗan mala'ika ne, yadda zai fada cikin wani garari ba wani abu a kansa, saboda yana zuwa duniya, shigansa duniya, duniya gidan zunubi ne, amma ciki yana mahallin Indiya ne, yana hannun mala'iku ne, kamar yaron mala'iku ne. Amma yana fito duniya ya gamu da awa'iku. Duniya gabaki ɗaya bala'i ne, gaba ɗayan duniya bala'i ne. Shi yasa mutum ya fito sai ya yi kuka, saboda ya gamu da abin da bai sani ba. Nan a can kafin ya fito daidai yake, amma yana fitowa za a gamu da gamu. To a duniya ne duk bala'o'i yake. To yana fitowa ana gamuwa, to ya gamu da awayiqul bashariyatuhu allati halat bainahu wa bain mawadinil qurbi, wanda wannan shine ya tsare tsakaninsa da mawadinil qurbi. Da yanda yake a cikin mahaifiyarsa, ai yana nan daidai ne a cikin ibadar sai yake, a cikin tsarkin sa yake, ya san Allah tami, babu wani abu. Hatta lam yastadi al wusul ilayha min kasrat al awaiqi, yamma yana fitowa an gamu da gamu. To wannan awaiq din shine Shine istigasan da ake nema. Wa mal istigasatu fa yi istigasatu billahi, neman tsarin sa, neman taimako wajen Allah, an ya fi alaihi min fuyudi inayati, ma'ana Allah ya masa kwaranyi, shine ahun Allahu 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 dinna, shine ahun an fi da alaihi min fuyudati inayati, Ubangiji ya yi masa kwaranye, irin kwaranye na inayarsa, ma ya halisu minnal asarari, abinda zai yi masa tahlisi daga sirrori fi aidi tilkal awaiqi, Allah ya kuɓutar da shi daga cikin wannan bala'i da ya shigo duniya ya gani, da ya sila mawadin qurbi, saboda dama shi dan adam wala tamutanna illa wa antum muslimuna, shi dan adam ai ya zo da tsarki ne, to ana son raddul insanu ila watanihi asali, yadda ka zo tsarkakekke to kamata yi duk bala'in da ka gama da shi a duniya ka koma kuma tsarkakekke. To shine wannan rududin, shine kake neman Allah ya mai da kai ka yi nasara duk wani bala'in da za ku haɗu da shi, to kar ya tasiri, ina na rabbani ya sa ka ka koma wajen Ubangijinka saliman ganiman, shine wala tamutanna illa wa antum muslimun. Alati kanan maudinan li ruhihi, shine gurin da tarkibin ruhinsa yake da qabla tarkibi fil jismi, kafin a sa shi a jiki, ruhin yadda yake ya zo da tsarki, to ka koma da tsarki yadda ka zo. Allah ka bana haka. Qala ba'd sufiya, shashin sufaye suna faɗa mushiran ila nafsi wal hawa, suna nuni zuwa ga annafsu wal hawa da son zuciya, bima zukira min jabalin nu'manin, kaji ba? Bima zukira, a ina ne aka yi wannan damuwar? Jabalu Nu'man shine gurin da Allah Annabi Adamu ai a nan aka duk wani ɗan adam gabaki ɗaya an ɗora shi a bayan Annabi Adamu a Jabalu Nu'man ne. Shine ya ce ila menene mushiran ila nafsin, yana ishara ne zuwa annafsu wal hawa, nafsu wal hawa, wa ma bari'u nafsi inna nafsa la marata bisu illa ma rahima rabbi, ya ito an-nafsul mutma'inna yarji ila rabbiki radiyatan mardiya, can wa ma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa, to an-nafsu wal hawa din min jabal Numana, wa Numana mawdinul ma'rufu, guri ne sananne fil Yaman, a Yaman, lima baqa haluhu, lima baqa haluhu mimma halla bainahu wa baina mudul qurbi min jabal nafsi wal hawa, saboda halin da dan adam zai shiga, domin duk an zura su ne a bayan Annabi Adam alayhi salatu wasalam, shine jabalun Nu'mana da aka yi Annabi Adam aka aje shi a wannan lokacin ne Allah ya kira misali, alastu bi rabbikum, karatun yadda yake, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Al'umma gaba ɗaya su suka amsa da bala anta rabbuna, eh kai ne Ubangijinmu. To wannan kalman malamai rubutun da suka yi akai, bala anta rabbuna, aka ce duk wanda kaga ya iya rubutu, wannan yana daga cikin wanda ya ji magana sosai. Wanda kuma kaga shine ummatu da'i wa ummatu da'awa, su ne wanda aka a lokacin ne bale an tarabuna. To waye ya ce balen ya fara amsawa? Wa sayyidul mursalin, manzo Allah ne. Bale shine ba ɗin shi kuma kaga alifun shine ahun, sai zamo ba ɗin bale anta rabbuna, eh kai ne Ubangijinmu. To wanda ya fara amsa manzo Allah ne, ulul azmi na rusuli, annabawa, rusulu, annabawa, sannan sai kuma wanda suka zo kawai kamar yi fito a kasuwa, an amsa, amma wasu ba su san me suka amsa ba. Wannan wasu malaman sun faɗi haka ne. Mimma hala bainahu wa baina mawadin alqurbi, saboda abin da ya tsere tsakanin su da modin alqurbi min jabalin nafsi wal hawa mustagisan minha, dan wannan ne aka ce ahun mustagisan Allah subhanahu wataala. Qala aya jabalin nu'man billahi khaliya nasimu saba ya khalis ilayya nasimuha fa inna sabarihun idza mata nassamat ala alqalbi mahzunun tajallat umumuha azaqa buradaha aw tashfa minni hararatan ala alkabdi lam yabqa illa samimuha. Aya jabal numana, ya dutsen numana, billahi khaliya a wofantar da nasimu saba, iskan nan na saba, ya khalisu ila nasimiha, ya tsarkaka zuwa ga iskanta. Fa inna sabarihun, domin nasimu saba tana da iska, iza mata nasamat, idan ta tafi alal qalbi a zuciya mahazunun wanda aka taskace ta, tajallatu humuma, sai a yaye bakin ciki, a zaƙa bardaha, sai a ɗanɗana mata sanyinta, au tashfi minni harara, ko a warware hararanta ala kabadi a zuciya na, lam yabqa illa samimuha, babu abin da zai saura illa samimuha, jinta. Fa haza huwa tashakki wal istigasa, wannan shine shaqawan da istigasan da ake magana. Qaulu amin, da ya ce amin, ma'anahu, ma'anansa ajib ya rab, shine ma'anan amin. Duk lokacin da kace alhamdulillah rabbil alamin ayi zuwa amin, to ajib ya rabbi ne, Allah ka masa. Wahiya kadabiun, wannan kaman stamping ne ala du'a'i, akan addu'a, tuzanu bil ijabati fi, wanda aka masa in an amsa ajib ya aminu ne, ya amin, bi ma'ana amin, ajib ya aminu, sunan Allah aminu, sunan manzo Allah aminu. To bi ma'ana ya aminu ya rabbu ajib shine qawluhu huwa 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 amin, ya saki fada huwa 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 amin, kaga Allahu Allahu Allahu, huwa huwa huwa. To wannan hu ɗin nan shine ahun, shine Allah Allah Allah, sannan shine kuma to hu din shine hu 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 wannan. Summa raja badal istigasati, sai dawo bayan wannan neman taimakon, ila bayanil matlubi, zuwa bayanin abin nema, allazi ya ɗalibu, wanda yake neman sa. Ƙala ya ce huwa ila, yani uridu minkal wusul ila mahalli tawliyati tawallihi, na neman uridu minkal wusula, ina neman saduwa da kai ya Ubangiji, ila mahal tawliyat fillahi ta'ala hubban wa ijlalan, ka mai da ni cikin so da ɗaukaka in karɓuwa gare ka. Wa huwa qabla al-garqi fi bahr al-jam'i shine kafin mutum yayi nitso cikin kogin haɗuwa. Wa taulihi fillahi ta'ala, shi kuma taulihi huwa al-istilaku, shine mutum ya kare fi hubbihi, cikin son manzo Allah. Fala ya'lamu qurbahu min budihi, karewarsa cikin Allah ko karewarsa cikin son manzo Allah, baya sanin kusancinsa da nesansa.
Kusan nesa ne, nesan kusa ne, baya ganewa. Wala yawmihi min amsi, baya gane jiya balle yau. Wala ya'lamu kama, baya sanin ina yake, wala kaifa ko ta yaya, wala rasman ko a rubuce, ligalabati huwiyatu sariya, saboda hu ya shiga cikin hu, ha'unin nan ya shiga cikin hu asariyatu wanda yake naso fi jam'il wujudi alaihi, cikin taron samuwa gaba ɗaya a gare shi. Fama ya kadiru an yandaku bi ismihi, mutum bai isa ya faɗi sunan shi ba wannan wurin, haibatan saboda kwarjini, wa ijlalan saboda buwaya, ba zai san gabas yake ko yamma ko kudu ko arewa ba, ya kare cikin Allah da manzon Allah. Wa fi fana'i fana fana'i, wa fi fana'i wajadtu anta. Qala ba'lu rijal, wasu daga cikin mazaje suka ce, laqitu ba'dul muwallihin, na gamu da wanda suke kan wannan kujera. Fakultu sai na ce assalamu alaikum, aka ce masa assalamu alaikum, faƙala ya ce huwa shine. Fakultu ya ce ma ismuka, wa sunanka? Faƙala ya ce huwa shine. Fakultu sai na ce min aina qabalta, daga ina ka zo? Ƙala ya ce huwa shine. Fa kullama sa'altu an shay'in, duk lokacin da ka tambaye shi akan abu, ƙala sai ce huwa. Fa qultu lahu, sai na ce masa la'allaka turidullah, ko kana nufin Allah ake nufi? Fasa qala ila al-ardi, sai fada ƙasa, wadda kal mazbuhi, ya dinga karkada kaman abin da za a yanka. Wa mata rahmatullahi alaihi, sai mutu a wannan lokacin, saboda ba amsan da zai iya faɗa masa, ba suna, dan muhallin ba suna baya yiwa. Shine can man Arafa laha kalla lisanu. Eh, man Arafa laha kalla lisanuhu, in dai ka san Allah to ba kai suka faɗi sunanka ba, sunanka ba kai sa ba. Shine wannan abin na shi ma na sha gaya muku. Manzo Allah da shiga cikin hadaran wannan hadara, sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala na ta zo ta ce assalamu alayka ya rasulullah. Sai ce man mukallim, waye wace ce mai magana ko waye mai magana? Sai ta ce Aishatu. Sai ce wa mala Aishatu, wace ce Aisha? Sai ta ce bintu Siddiq, yar Abubakar Siddiq. Ya ce wa ma Abubakar Siddiq, waye Abubakar Siddiq kuma? Saboda ba a ganewa, in ka tafi a Allah to in ka kai fana'i ka ƙare, to ba in har za ka yi magana to a jami'i da kai duk abu a ishara za ka tafi da shi, amma bayan da za ka yi ka fito da shi fili. Saboda haka wayanda ba su san wannan ba su dinga yin haƙuri su bi malaman a sani, don sai a zauna lafiya. Maimakon su dai shi yi ba su ce an zagi shau, an zagi Allah, ba zagin Allah ko misƙala zarati. Kai ne jahili kawai, jahilun bi ismi, jahilun bi ainihi, jahilun bi nafsihi, jahilun bi gabawatihi ma. Allah ya kiyaye. Qala ba'd al-akabiri fi hadha al-maidan, wasu sun ce a cikin wannan fagen, ashtaquhu, ina son shi. Faiza ba da, lokacin da na gashi, a daraktu min ijlalihi, sai na sun da kai, ba zan iya kallon shi ba. La haifatun, ba tsoro ba ne, bal haibatun, kwarjini ne, wasiyanatun li jamali, don kiyaye jamalansa. Wa asaddu anu tajalludan, ina toshe komi tajalludan saboda ƙarfi. A ruhu ɗaifin hiyaluhu, ɗaifin hiyaluhu shine ke zagawa. Falmautu fi idbarihi, mutuwa ita take bayansa. Wal aishu, rayuwa, fi qibalihi, wajen fuskanta. Qala Shaw Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, Shaw Abdul Qadir Jilani yana fada wa qasu ila nan muhabbata wal hubbu. An tambaye shi meye soyayya, meye so. Fa qala, ya ce al muhabbatu, soyayya, huwa tashwishu, wani motsi ne ya qaw fi qalbi, wanda yake fadawa cikin zuciya. Fatasiru alaihi duniya, sai ta kasance duniya ka halqatin hatimin, kamar duniya sai ta zamo in wannan tashawushin ya fada cikin zuciya, sai duniya ta kasance a cikin mutum ka halqati hatimin, kamar zobe. Eh, aw majma'i matamin, ko mataran abun da yake cike. Wa amal hubbu, shi soyayya, fa huwa al'ama, shi makanta ne. Al muhabbatu wal hubbu bambanci. Shi kuma al hubbu fa huwa al'ama, shi kuma makanta ne an mahabubi, saboda so ai makanta ne. Eh, anil mahabubi, gaban da yake so, haibatan lahu, saboda kwarjininsa. Wal ama'u an gaire mahabubin, shi kuma makanta an gaire mahabubin, ga wanda yake wani abin so, giratan alayhi, shi kuma kishi ne a gare shi. Fa huwa ama'un kullu, gabaɗinsa shi ma makanta ne. Fa ma ya ƙudiru an yi fuhu bi ismi, ba zai iya yayi bayani da bakinsa ba. Wala ya tasarrafa anhu lubbuhu, kai ƙwayansa ma ba zai yi juya ba. Qauluhu amin, da ya ce amin, ma'anahu balagani ila hazal maqami, amin, Allah ka isar da mu wannan kujera. Yace amin. Qauluhu, faɗin manzo Allah, faɗin shaujan ne ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati wa shugaban mu annabi Muhammad, ya ce amin. Khatamus salatu alaihi, ya cika wannan salatin gare shi bis salati, da salati na sallallahu alaihi wa sallama. Wa ta maha bi qawli, ya cika ta amin, ma'anahu, ma'anarsa salli alaihi ya rabb, Allah ka yi salati a gare ga sayyidina Rasulullahi, kama tuhibbu wa tarda, kama yadda kake so kuma ka yarda, wa kama yuhibbu wa yarda, kama yadda shi ma yake so ya yarda. Walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, wa kafa, kuma ya cika. Wassalamu ala ibadihi allazina istafa, amince tabbata ga bayin Allah allazina istafa, wanda Allah ya zaɓe su. Wa akhiru da'awana, ƙarshen addu'a mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga rabbul alamin. Intaha ma amlahu alaina, shine abin da ya cika wanda imla'in Shehu Tijani magana a kai sai na radiyallahu anhu fi sharhi hazi salati, cikin sharhin wannan salati na Yaqutatul Haqaiqi, min hibzi, haka ya zo da shi, wal lafzi, haka lafazin sa ya zo, min awwali ila akhiri, daga farkon sa zuwa ƙarshen sa. Bitarihi, wannan tarihin ya zo a shiyatu yawmal arba'i, ranar Laraba, a akhir min Sha'ban, ƙarshen watan Sha'ban, sanatan salasa ashara wa miyataini wa alfun, 1213. Wannan 1213, kaga shekara 66 Shehu Tijjani yake da shi. A lokacin saura shekara 17 Shehu Tijjani ya rasu. A wannan shekarar kuma aka haifi Shehu Umar Futi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Shehu Umar Futi kuma shine shigo da dariƙan Tijjaniya Najeriya. Ko da yake na ji wani mun yi wani zama da Shehu Mudi Salga, wani zaman da muka yi na Sokoton nan na taron 'yan ɗariƙa na Afirka gabaki ɗaya, ya ce Shehu Umar Futi ba shi ya fara shigowa da ɗariƙan Tijjaniya, akwai wanda ya fara zuwa da ɗariƙan Tijjaniya kafin ya zo.
To shi ya zo kamar mujaddadan ne na ɗariƙan Tijjaniya a hukumance shi ya zo, amma akwai wanda ya riga shi karɓar ɗariƙan Tijjaniya a Kano. Yanzu ana maganar shekara 200 da wani abu kenan. To 200 da wani abu har yanzu ba a canza istighfari 33 ba, ba canza salat fati 100 ba, canza la ilaha illallah 100 ba. Izala a shekara 40 ta canzu so 10. Wannan da ka gane ba addini ba ne, siyasa ne. Ba canza ba. Daga shekarar izala 11 ta fara samun crash, aka samu crashing, aka yi walli-walli, wannan ta ja aka raba gida biyu, ta koma gida uku, ta koma gida huɗu, ta koma gida biyar. Yanzu ba mu san adadin ta ba. Yanzu ta fatsalu, sai mun natsu tukunan mu gane kashi nawa na mai kwano daban, na ga sunan ne mujaddadai mujaddadai duk sun fita. Wannan daga nan za ka gane, kuma yadda za ka gane a ɗariƙanmu, alhamdulillah, har yanzu mu ne muke bin gwadaben. Duk wanda ya rasu a cikin gidanmu sai ya ce yana da halifa. Waye halifan Shomala Ibrahim Sadido? Sai ya ce halifa ɗaya. Waye halifan Alasalo na Kande? Sai a ce Habibu. Waye halifan, amma waye halifan Sama'il Idris? Waye halifan Gumi? Waye halifan? Duk wanda ka kira bayi da halifa. Duk ba wanda yake da halifa sai dai na nade. Wannan kawai ya isa ya nuna maka menene akan abin da ake kai. Waye ya bi ta abubuwan da ake kai na suna annabi. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.